بسم الله الرحمن الرحيم. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. ملعونين. أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. سنة الله في الذين خلوا من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا. يسألك الناس عن الساعة، قل إنما علمها عند الله، وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا. إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 28, yau muna 23 ga watan Sha'aban, hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 12 ga watan 11 ga watan biyu shekara 2026. Akwai matsaloli da dama da suke faruwa, ban so in yi magana ba saboda na farko akwai abubuwan da na shagaltu da su, la'akari da kowa ya san cewa Ramadana ya yi kusa zuwa. Sannan na biyu, akwai abin da yake fardu kifaya ne, in baka yi ba in wani yayi ya ɗauke maka. Amma akwai wani bawan Allah da ya ja hankali na, sai na ga maganar tasa ta kama hankali, wanda ƙarƙashinta ne na ga cewa lallai ya kamata in yi magana in ce wani abu. Matsaloli guda biyu nake so in yi magana a kansu in tattauna. Wannan shine abu na farko. Abu na farko, matsaloli biyu wanda suke da alaƙa da wani birthday da aka yi kwanan nan a jihar Kano, wanda bincike ya nuna cewa a dai Najeriya tunda ake yin birthday kudancinta da arewacinta ba a taɓa wani birthday wanda aka kashe kuɗi a bayyane ba kamar yadda aka yi wannan. To inda mushkilar take, masu ganin cewa an yi daidai abin da aka yi ba laifi ba ne. To nan ne inda mushkilar take. So akan wannan nake so zan zo in yi magana. Abu na biyu, sai matsalar da dama kullum muna cikinta, ita ce wacce take da alaƙa da matsalar tsaro. Abu na farko, wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ‘yan uwa kar ku manta dalilin fa da yasa Allah ya ce mun fi kowace irin al'umma, yana daga ciki Allah sai ya kawo umarni da kyakkyawan abu da hani da kyakkyawan, wato umarni da kyakkyawan abu da hani da abin da yake na ɓanna ne. Allah ta'ala ya ce mana kuntum khaira ummatin, ku ne al'ummar da tafi kowace al'umma.
Wacce ukhrijat lin-nasi, aka fitar da ita dan ta amfanar da mutanen duniya. Allah sai ya ce ta'muruna bil ma'rufi, saboda kuna yin umarni da abu mai kyau, sannan wa tanhauna 'anil munkari, sannan kuna hana banna, sannan wa tu'minuna billahi, sannan kun yi imani da Allah. Abu uku: al'amru bil ma'rufi ɗaya, na biyu wan nahyi 'anil munkar, na uku wa tu'minuna billahi. Tare da mun san cewa imani yana gaba da komai da Allah, amma me yasa aka fara kawo ta'muruna bil ma'rufi, kuna yin umarni da kyakkyawan abu, sannan kuna hana munkari, sannan kuna imani da Allah? Saboda umarni da ayi kyakkyawan abu da a hana kada a yi ɓanna yana da alaƙa da imani da Allah subhanahu wata'ala. Sanda duk kaga wannan ɗin a cikin al'umma, ɓanna za ta bayyana, ba mai cewa a bari, ko ga wani abu shi ya kamata a yi, ba mai cewa a tashi a yi, to alama ne na cewa ita al'ummar imaninta da Allah subhanahu wata'ala ya riga ya gama lalacewa, ya samu matsala. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin, Allah ba zai taɓa hallaka mutanen wani gari saboda zalunci ba, wa ahluha muslihuna, matuƙar a cikin garin akwai waɗanda ƙoƙari suke yi abin da ya lalace su gyara. To su malamai masu karantar da addini haƙuri za su yi kullum, saboda su fahimci wani abu: idan ɓanna ta fara faruwa, farkon waɗanda Allah yake fara zargi su ne malaman. Mu ɗauki faɗin Allah da yake cewa tara kasiran minhum. Allah yana cewa zaka ga da yawa daga cikin su, lokacin da yake maganan Yahudawa, yusari'una fil ismi wal udwan, suna gaggawa a cikin abin da yake saɓan Allah ne da zaluntar mutane. Allah sai ya ce wa aklihimus suhud, da kuma haram da suke ci tsantsa wanda ko shubha babu a ciki. Allah sai ya ce labisa ma kanu ya'malu. Wala tar da irin wannan aikin da jama'ar gari suke yi, ka gansu suna gaggawa wajen saba ma Allah da kuma zaluntar mutane da cin dukiyar da yake ko shubha babu, haram ce tsantsanta. To da Allah ya gama wannan sai ya ce to laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru. Allah sai ya ce dan mai lokacin da bannar take faruwa malaman cikin su ba su tashi sun hana su ba, an qaulihimul ithm, dangane da maganar su ta saba ma Allah subhanahu wata'ala, wa aklihim suhud, da kuma cin haram da suke. Sai Allah ya ce labi isa ma kanu yasna'un, to tir da abin da malaman su ma suke yi. So in banna tana bayyana, idan malamai suka ji tsoron mutane, kowa ya ja bakin sa ya shiru ya kasa magana, da masu bannar da malaman da ke ganin bannar su ja bakin su su yi shiru, duk matsayin su ɗaya a gurin Allah. Wannan yasa Allah ya ce wa'incan labi isa ma kanu ya'malun, wannan ya ce labi isa ma kanu yasna'un. Amma a lokacin da suka ga ɓannar da ya kamata su tashi su hana, suka ƙi hana wannan ɓannar. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu, wannan bawan Allah da ya bayyana yanzu lokaci ɗaya ya yi babdi. Kowa ya san cewa babdi ba al'adar wata al'ada ce aka aro mu, ko da ka ga manyan ƙasan mu na yi, to asali ba al'adar mu bace, al'adar wasu ce aka ɗauko aka shigo da ita. Abu na gaba, dama shi ɗan Allah maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce ya yi rantsuwa a gaban Allah cewa sharikuhum fil amwali wal auladi wa idhum, wallahi sai na musharaka da su cikin dukiyarsu da 'ya'yansu. Mutum ya samu kuɗi, Allah subhanahu wata'ala ya hana shi ya kashe kuɗin ta inda ya dace ko sheɗan, sannan ya samu 'ya'ya, sheɗan ya zo ya hana shi ya ɗora 'ya'yan akan abin da ya dace. Shine wa sharikuhum fil amwali wal auladi wa idhum. Yanzu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a hadisi ingantacce, ya ce la tazulu qadama abdin, kafar bawa ba za ta matsa nan da can ba, duk wanda ya je gaban Allah subhanahu wata'ala har sai an tambaye shi dangane da abubuwa guda huɗu. Daga cikin tambayin da manzon Allah ya ce za a yi, za a tambayi mutum an malihi, akan kuɗinsa, min aina tasabahu, a ina ya samo kuɗin, sannan wa fima anfaqahu, a ina ya kashe kuɗin. Yanzu tsakaninka da Allah kana musulmi, ka ƙaddara hanyar da ka samo kuɗi ba ta da matsala, amma ran da ka zo gaban Allah subhanahu wata'ala ka tsaya ya tambaye ka, ka gama bayanin yadda aka yi ka samu kuɗin, idan ya ce maka a ina ka kashe kuɗin, yanzu ba za ka ji kunyar Allah ba ka faɗa mai cewa a wajen babde da irin waɗannan guraren a nan ka kashe kuɗin?
In mutum yana so ya gane cewa kashe kuɗi ta irin wannan hanyar, duk wani wanda zai ce maka kayi daidai, ƙarya yake, bai faɗa maka gaskiya ba. A gurin da ake kashe wannan kuɗin, dalla duk wanda yake jin cewa wannan abin da aka yi daidai ne, to ya roƙi Allah in zai mutu Allah ya sa ya mutu a gurin, a irin wannan gurin. Yanzu misali, ka gina makaranta, ka gina masallaci, ka zo za ka tara wani adadi na mutane, mutum 1000, za ka ɗauki jari ka ba su. Ka zo za ka gina wani alkhairi, sai aka ce ran da aka zo ƙaddamar da wannan aikin alkhairi, wataƙila wata gudunmawa ce ka ɗauka kana ba wani, shi kuma yana karɓa. A irin wannan yanayin sai Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki ranka. Ko ka gina wata makaranta wacce za a yi karatu a karantar da 'ya'yan mutane, ko ka gina wani masallaci, ko ga 'ya'yan talakawa ka zo ka gina wani abu na sana'a, an zo buɗe shi wanda zai taimaki society. Dan girman Allah, kana da baƙin ciki, mutane za su yi maka da na sani. Duk in ka mutu a irin waɗannan guraren na aikin alkhairi, babu wani mutum da ba zai kyautata maka zato ba kuma ya bi ka da addu'a. Saboda haka wanda ke ganin cewa kashe kuɗi a irin nan gurin ya dace a kashe kuɗin, to ya roƙi Allah idan zai mutu Allah ya sa ya mutu a irin wannan wajen ya gani. Ashe in ba wanda zai ma kansa addu'a in zai mutu Allah ya sa ya mutu a irin wannan guraren, rashin amintuwarka da cewa baka yadda ba in zaka mutu Allah ya ɗauki ranka irin wannan gurin, shi yasa kake jin cewa nan fa gurin ba fa gurin da ya dace a ɗauki kuɗi a je a kashe ba ne, ba gurin da ya dace a ɗauki kuɗi a kashe ba ne. Da yawa waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya ba su kuɗi, masu kuɗin ɗauka suke yi fa da Allah da Annabi, in dai suka samu kuɗi to ko su ba su da ta cewa akan ya za a yi da kuɗinsu. Ba dai sun samu kuɗi ba, to Allah ma bai isa ya faɗa musu cewa ga yadda za a yi da kuɗin ba. Ba dai sun samu kuɗi ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai isa ya faɗa musu ya ce ga yadda za a yi da kuɗin ba. Yanzu wannan abin da ya zo ya yi shi wannan bawan Allah, yanzu yau da doka ce ta EFCC ta ce ta sa kar a sake fitowa a yi haka da kuɗi, na rantse da girman Allah ba zai yi ba. Ta yaya zai zamanto kuna ganin girman dokar da EFCC take kafawa akan abin da ya shafi lamarin gudanar da kuɗi? Kun yadda in kun samu kuɗi, ba EFCC ba ce ta nemo muku kuɗin, kuɗin naku ne ku kuka nemo, amma akwai yadda zaka sarrafa kuɗin, hukumar EFCC ta zo ta yi tsaye ta ce baka isa ba. Ai yanzu kuna kallon mutane yadda suka fara kiyaye liƙa kuɗi a wasu gururuwa tare da kuɗin su ne, su suka nemo kuɗin, amma sun fara taka tsantsan wajen in za su manna kuɗaɗe a wani guri ba sa yi, saboda hukumar EFCC ta hana, ta ce ba za a yi ba, saboda ita tana da kurkuku, tana da jami'an tsaro, tana da kaza. Amma kun manta Allah subhanahu wata'ala yana da abin da yafi duk abin da EFCC take takama da shi. Na mala'iku suna gaba da jami'an tsaro, na jahannama da ya tanada tana gaba da wa, tana gaba da irin waɗannan abubuwan. Duk da waɗannan abubuwan mutane babu ruwansu, duk da waɗannan abubuwan. Saboda haka manzon Allah ya faɗa za a tambayi mutum an malihi, akan kuɗin shi, ina ka samu, ka gama, sai a tambaye ka to a ina kuma ka kashe. Yanzu dan Allah ba wanda zai ji kunyar Allah ya tsaya gaban Allah a tambaye ka a ina ka kashe kuɗin, ka ce ma Allah a gurin babde ne ka kashe duk irin waɗannan kuɗaɗen. Ina rantse muku da Allah wanda ya tsaye da sama babu ginshiƙi, wannan bawan Allah da ya bayyana yanzu da ya taɓa yin aikin alkhairin da ya kashe kuɗaɗe irin wannan lokaci ɗaya, wallahi alherin ba zai ɓoyu ba, sai ya bayyana fiye da wannan aikin da ya yi. Saboda akwai wani abu, in kana yin aiki don Allah, wallahi duk yadda kake ɓoyewa baka so mutane su sani, yau da gobe Allah sai ya fito da abin da kai. Wani abin ma sai ka bar duniya sannan Allah ya tallata ma mutane ga aikin da kai, in dai kana yi don Allah ne. Saboda haka waɗanda suke cewa yayi daidai a inda ya kashe kuɗin nan, to in suna ganin a kashe kuɗi a irin nan gurin, dan Allah kowa ya roki Allah a cikin su, Allah ya sa idan zai mutu ya mutu a inda ake yin babde a ranar babdan wani, ya ga yadda za su ƙare da Allah.
To abinda kai da kanka kana jin cewa bai kamata aka mutu a irin wannan gurin ba, to ya za kuma ka gamsu cewa wannan gurin aikin alkhairi ne da ya kamata a ce a zo a kashe kuɗi a irin wannan gurin? An gayyato mawaƙin da ba musulmi ba, kun ji kaɗan kuɗaɗen da aka bashi. Na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya da san babu ginshiki, wallahi kuɗin da ya ɗauka ya ba mawaƙi, yadda ake faɗa in ya tabbata, billahi allazi la ilaha illa, babu wani malamin addini a Najeriya, kai ba malamin addini ba, ko group ɗin malamai ya tara a ci ya ɗauki wannan kuɗin ya ba su, billahi allazi la ilaha illa, in na rantsuwa da Allah ba zan yi kafara ba, bai taɓa yi ba. Kuma ka je society da mutumin nan yake rayuwa, ka duba ka gani kuɗin nan da ya kashe lokaci ɗaya, ko yana taimakon mutane, zaka ga in ka tattara abin da tun daga farko har zuwa ƙarshe bai kai abin da ya kashe lokaci ɗaya ba a wajen wannan babban. To babban dalilin da ya ja hankali na nake ganin ya kamata in magana, wani bawan Allah ne ya mun magana, ya ce, "Malam, wannan abin ku tashi ku fara magana tun yanzu, saboda wannan mutumin da ya fara, in ba a yi nasiha ba, an nuna abin nan ba shi da kyau, to yanzu abin competition zai koma gasa." Dama Allah madaukakin sarki ya ce mana alhakumu at-takathur, alfahari da dangi da gurin da 'ya'ya yakan hana ku ku tsaya ku bauta ma Allah. Ana nan hatta zurtumul maqabir, kaman yadda ya ce i'lamu annamal hayatid dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakurun bainakum wa takathurun fil amwali wal auladi. Da zaran an koma alfahari wajen dukiya da 'ya'ya, ba yanzu shi ana maganan ya kashe 1 biliyan wani abu ba. To in ba a yi wa'azi ba, an yi nasiha, an nuna wannan abun ba kyau, saɓan Allah ne. Allah ya ce wala tubazzir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. To abin da zai faru yanzu, nan gaba wani zai sake fitowa ya ce shi kuma sai yayi abin da ya fi na wannan. Sannan daga nan masifa za ta sake shiga gidajen al'umma, talakawa ko kuma waɗanda suke na tsakiya ne. Kowa zai yi tunanin sai abin ya koma gasa, wane yayi abu kaza, to ni ma ya zan yi daidai irin nashi, ko ya zan yi abin da ya fi nashi. Abin fa da za a koma yi kenan ba, abin da za a koma yi kenan ba, abin da za a koma yi kenan. To shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya raba mutane gida biyu, ya ce fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fa yaqulu rabbi akramani. Shi wannan bawan Allah da ire-iren shi, ya kamata ku gane dukiyar fa da ke hannunku ba ƙarfi ba ne ko dabara ko wayo ko cancanta. A'a, wallahi da kun gane jarraba ku Allah ya ɗauki kuɗin ya baku, to za ku zauna lafiya. Kuma kun dai san ba zai yi Allah ya halicce ku ba, ya ba ku arziki ba don kun fi kowa shekaru da ilimi da cancanta ba, sannan ku ce hukumar EFCC ita tana da tsarin ya ya kamata ku kashe kuɗi, ina ne bai kamata ku kashe kuɗi ba, sannan ku ce Allahn da ya halicce ku shi bai da iko, kamar yadda ya ce a yi hasabul insanu an yi taraka suda. Yanzu ɗan adam yana tsammanin kawai mara ƙyale shi ya rayu sagaga yadda ya ga dama, ba doka akan shi. Sai Allahn da shi ya ba ku arzikin, sai kuna tsammanin shi kuma haka Allah zai ƙyale ku ku rayu sagaga yadda kuka ga dama, shi bai da dokar ya za a yi. Masu kuɗi wanda Allah ya aza musu arziki, kullum ina faɗa ina cewa duk wanda kaga ana bi, ɗayan uku Allah ya yi, ko mulki ko arziki ko ilimi. Wa'annan ɗayan uku, da mulki da arziki da ilimi, dukkan su fa duk wanda Allah ya ba ɗaya daga cikin wa'annan abubuwan, wallahi jarrabawa ce dan a ga ya zai yi. Wannan shine babban abin da ke ciki. Saboda haka wannan abin da wannan bawan Allah ne, wanda suke ganin cewa ba daidai ba ne, kowa ya faɗa masa wannan maganan da ire-iren shi, bai faɗa musu gaskiya ba. Kuma na rantse da girman Allah, duk wanda Allah ya bashi kuɗi ya zo ya kashe kuɗin ta irin wannan hanyar da ya dace, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya faɗa a hadisin Muslim da hadisin Bukhari. Annabi ya ce ma minkum min ahadin, ba wani ɗaya daga cikin ku, illa sayukallimuhu rabbuhu, face akwai lokacin da Allah sai ya tsayar da shi yayi magana da shi. Kuma manzon Allah ya ce laisa bainahu wa bainahu turjumanu. Sanda Allah zai tambaye ka, ba wani wanda zai maka translation, ya maka fassara, wai tunda Allah ne ke magana baka gane ba, a maka ƙarin bayani mai Allah yake nufi. A'a, wallahi za a tambaye ka, kuma ka gane tambayar, kuma amsa ake buƙatar ka bayar. Manzo Allah ya ce fa yanzuru aymana minhu, mutum zai duba dama, Wala yara illa ma qaddama, ba zai ga komai sai abin da ya gabato wa Allah da shi na aikin shi. Yanzuru ashma'a minhu, mutum zai duba hagu, manzo Allah ya ce ba zai ga komai ba sai abin da ya zo da shi na aikin shi. Sannan mutum zai duba gaba, ga kuma jahannama, sannan ga kuma Allah subhanahu wata'ala yana tambaya. Shi yasa manzon Allah da ya gama sai ya ce to fattaqun nara, ku du tsoron wuta. Wannan gata tana gaban ku, a hagu ga aikin da ka zo da shi, dama ga aikin da ka zo da shi. Ko da ku da tsagin dabino ne zaka ɗauka. Wannan tsagin dabinon da aka ce zaka ɗauka ka bayar, ana nufin ka bayar da shi ta hanyar da bai dace ba, shine zai tseratar da kai daga wuta, ko ka bayar da shi ta hanyar da ya dace shine zai tseratar da kai daga wuta. Wannan kenan. Saboda haka na faɗa muku, mu muna ganin wannan abin da bawan Allah nan wallahi da ire-irensa wallahi ba daidai ba ne, su ji tsoron Allah. Dukiya da Allah ke sa ta hannun mutane jarrabawa ce. Shi yasa Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi, ku imani da Allah da manzon Allah, sannan wa anfiqu, ku ciyar, mimma ja'alakum mustakhlifihi, akan abin da Allah ya ce khalifanci na sa ku akan shi. Dai wannan kenan. A ciki a wajen birthday ɗin nan da aka yi, za ku ga bawan Allah nan ya ji ya ɗauko wanda ba musulmi ba mawaƙi, ana maganan adadin kuɗaɗen da aka bashi. Na rantsi da girman Allah bai taɓa ba wani malamin addini wannan kuɗin ba, ko ya tara group na malaman addini ya ɗauki wannan kuɗin ya ba su. Billahi allazi in kai rantsuwa da Allah ka ce bai taɓa ba, wallahi tallahi ba za ka yi kuskure ba. To sannan a ciki zaka ga, ban sani ba ko AI ne, tunda yanzu ana shegantaka, amma akwai inda suka zo suka yi hoto da shi mawaƙin da aka gayyato da mijin da matar, ga shi a tsakiya ya dafa kafaɗan mijin, sannan ya dafa kafaɗan matan. In wannan hoton ya tabbata gaskiya ne, wannan yana daga cikin abin da ke nuna cewa abin da Annabi ya faɗa dayyus, rashin kishi ya shiga, ta yadda har wani yana iya dafa matarka a gabanka baka jin komai, kuma da yadda ka aminta, saboda kawai yana mawaƙi, saboda an gayyato shi. Wannan ba ɗabi'a bace irin tamu. Saboda haka ɗabi'a ce ta wasu mutane ya aro. Wannan bawan Allah da ire-irensa da Allah ya jarrabe su dan jarrabawa ce, kamar mu ne yanzu da muke da karatu sai mu ki zaunawa mu karantar da mutane. Kuna ganin cewa in muka kasa zaunawa mu karantar da mutane ilimin da Allah ya sanar da mu, in muka je gobe alkiyama Allah ba zai tambaye mu ba akan ilimin da ya bayar? Ko dama dan mun fi kowa ne Allah subhanahu wataala ya ba mu ilimi? Shi ma ilimin jarrabawa ne. Ka karantar da mutane shine dalilin da yasa Allah subhanahu wataala ya sanar da kai wani abu na ilimi sabanin ragowar wasu mutane. Dan Allah ya sanya matsalar addini dole akwai waɗanda sai ta hannunka za su santa. Shine dalilin da yasa aka zaɓi wasu aka sanar da su. To haka lamarin dukiya yake. Da haka masu ganin cewa wannan bawan Allah yayi daidai, ai guminsa ne, ai kawai yayi capacity, yayi waye, in suna ganin abin da aka yi daidai ne, to su roki Allah duk wanda zai mutu ranar mutuwarsa ta ƙarshe ya roki Allah ya sa ya mutu a irin wannan wajen. In ya yadda ya mutu, zai mutu a gurin wannan, to alama ne kai da kanka ka gamsu irin wannan abin abin kirki ne. In baka fatan Allah ya ɗauki ranka a irin wannan wajen, to kai da kanka kana jin cewa abin da ake a wannan wajen wallahi ba abin kirki ba ne. Yanzu ana fuskantar watan Ramadana, watan da za a ciyar da bayan Allah a samu lada. Kai ko ba a Ramadana, halin da ƙasar nan take ciki, wallahi ban san wani aiki da ɗan adam zai yi ba bayan imani ga Allah irin a ce ka samu wanda ka fi shi kana taimaka masa. Babu. To a lokacin da za a shiga watan Ramadana ana facing ɗin irin waɗannan abubuwa, sannan a ce wasu tunaninsu shine su tara kuɗi ba su taimaki mutane ba, bayan Allah waɗanda za a shiga Ramadanan. Mu da muke ariyar Tudun Wada, a cikin talakawa muke rayuwa tsindim, babu ranar duniya adadi na mutane da ba za su zo maka da buƙatu ba kuma sun cancanta a taimaka musu. Babu kuma unguwar da a garin da babu irin waɗannan. Muna da ƴan gudun hijira, muna da ƴan kaza, muna da ƴan kaza, muna da ƴan kaza. Amma saboda Allah wani ya zo lokaci ɗaya ya ɗauki irin, wallahi ko gwamnati ce ta yi haka da irin kuɗi, wallahi sai Allah subhanahu wata'ala ya tambaye ta.
Kuma kowaye akwai wanda Allah Maɗaukakin Sarki ke jin tsoronsa ne? Akwai wani wanda yake mala'ika Jibrilu ko Mika'ilu ko ƙanin babansa ne ko wan babansa ne? Akwai ne? Babu. Saboda haka shi wannan bawan Allah muna masa nasiha ya ji tsoron Allah, kuma ya karkato da dukiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi wajen ya dawo ya aikin alkhairi da ita, don wannan aikin da ya na kuskure ya kankare wanda ba na kuskuren ba. Allah Maɗaukakin Sarki cewa innal hasanati yudhhibna as-sayyi'at zalika dhikra lidh-dhakirin, da ire-irensa. Kuma mu ba za mu yi masa mummunan addu'a ba, a'a, ɗan uwanmu ne musulmi ya faɗa kuskure, da irin shigar da aka yi da bari wani ya zo ya taɓa matarsa yana musulmi, da yadda aka kashe kuɗin duka duk ba daidai ba ne. Muna masa nasiha ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ya karkatar da dukiyar da Allah ya bashi wajen taimakon mutane ba ta irin wannan hanyar ba, da taimaka ma addini. Wannan ita ce abin da za ta mai amfani a rayuwarsa ta duniya da kuma rayuwarsa ta lahira in ya koma zuwa ga Allah. Amma tabbas ya sani duk dukiyar da zai kashe a duniya, Allah Maɗaukakin Sarki cewa ya thumma latus'alunna yawma idan anin na'im. In yana jin cewa dukiyar da Allah ya bashi ni'ima ce, wallahi ya sani akwai ranar da Allah Maɗaukakin Sarki sai ya tambaye shi akan ta. Muna masa nasiha da shi da ire-irensa su ji tsoron Allah su gyara, kuma muna masa addu'a abin da ke hannunsa na arziki Allah ya riƙe masa shi, Allah ma ya ci gaba da buɗa masa hanyoyin arzikin fiye da yadda shi yake neman arzikin. Amma kuma Allah ya bashi ikon gyara wannan kuskuren, kada Allah Maɗaukakin Sarki ya sake sawa ya maimaita irin wannan a rayuwarsa, kuma ya zama yana da kishi akan iyalinsa, kar ya zamanto yana da rayuwa irin wacce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa mai yin ta ba zai shiga aljanna ba, shine dayyus, ta yadda mutumin da zai tabbatar da abu mara kyau ga iyalansa, wani ya zo a gabanka da izininka da yadda ka bashi dama ya taɓa matarka kuma baka jin wani abu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Saƙo na biyu da nake so zan isar da shi, wannan nasiha ce da ta shafi 'yan bindiga waɗanda suke daji a yanzu. Kwanan nan na san mutane sun ga wani bidiyo na wasu mata wanda 'yan bindigan nan su huɗu suka tara su suna dukan su da kowane irin cin zarafi. Hankalin mutane ya tashi, kuma ya cancanta hankalin mutane ya tashi, saboda mace abin tausayi ce, mace tana da ƙima. Wannan yasa ko yaƙin musulunci za a fita, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai yayi wa rinduna kashedi cewa banda mata, banda ƙananan yara, banda tsofaffi, banda wanda ya shiga wajen ibada bautar Allahnsa kawai yake, babu ruwansa da kowa. Amma yau nau'in halittar da Annabi ko yaƙi za a fita sai yayi wasiya, waɗanda fa ba ma na musulmi ba fa, waɗanda ba na musulmin ba, rigima kuma ake yi da ɓangaren mazajensu. Amma in za a fita sai manzon Allah ya ce banda matansu, banda ƙananan yaransu, banda tsofaffinsu, banda wanda aka same shi a cikin wani guri ya shiga yana bauta ma Allah, Annabi ya ce kar a taɓa shi. Jama'a, idan waɗanda ba musulmin da ake yaƙi da su matansu na da wannan alfarmar a musulunci, Annabi ya ce kar a taɓa su, to dan girman Allah ya kuma kake tsammani matar da take musulma ce, ga ta ma sanye da hijabi, a nuna ta wasu suna mata irin wannan, ta yaya za a yi aɗifa ba zai motsa maka ba kana mutum in dai akwai insaniya tattare da kai, ta yaya? To abin da nake so in ce wa mutane, kun ga abin da aka nuna muku yanzu a bidiyo kuka gani, ina rantse muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki, billahi allazi la ilaha illa mu da muke zuwa daji, wallahi muna ganin abin da yafi abin da ku kuka gani. Na rantse muku da girman Allah, mu da muke zuwa daji, wannan abin da idon ku ya gani yanzu hankalin ku duk ya tashi, kuma ya cancanta hankalin mutane ya tashi akan wannan abin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, muna zuwa daji mu muna ganin abin da yafi wannan. So shi yasa mutane ba su fahimce mu ba. Sulhu da sasantawa da kuka ji muna cewa a yi, wallahi ba shi ba ne zaɓin mu na farko.
Mun karkata zuwa gare shi ne a lokacin da muka rasa zaɓin farkon. Inda son samu ne, wallahi tallahi mun fi so a yaƙi mutanen nan, a murƙushe su, a daina rigimar nan. Amma yanzu ka ƙaddara yanzu matanka ne ko mamarka take cikin wannan yanayi, kuma duk ga ƙasa da jami'an tsaro, ba za a iya zuwa ta hanyar ƙarfin bala'i a yaƙi a kwato su ba, amma sai ya zamanto ana iya bin wata hanya da za a iya tattauna a karɓe su. Da a ci gaba da barin su a wannan yanayin da ba wanda zai iya karɓo su da sunan yaƙi, da mu da muke bin wata hanya na a tattauna mu kuɓutar da irin waɗannan da ke cikin irin wannan mawuyacin halin. Dan Allah, waye ya kawo mutanen da ke cikin wannan halin mafita? Wanda zai zauna ya ce sai an yi yaƙin ba zai kawo mafita ba, ko wanda zai ce a tattauna shi yana iya fitar da mutanen da ke cikin wannan yanayin, cikin irin wannan halin? Na faɗa na ce kwanan nan kowa yana kallo a Sakkwato ta Gabas, Turji ya sa wasu garuruwa haraji kamar yadda aka faɗa, sannan ya dawo ya sa ma wasu garuruwa notice, ya ce ya ba su awa kaza su tashi. Akwai fa jami'an tsaro a ƙasar nan da duk wanda ka sani ya kamata a sanar da shi an sanar da shi, amma kuna kallo kafin date ɗin da ya bayar ya cika suna ganin tashi ya fi musu sauƙi, suna nannaɗe kayansu a motoci suna barin gari. Ga jami'in tsaro rataye da bindiga, amma yana ce musu Allah ya tsare hanya. Ina za su je? Mutane, ku fahimce mu. So ni saƙon da nake so in aika, wayannan mutanen da ku ba ku sani ba kuna zaune a gari, in abin da ake ce masa tausayi ne a mafi yawancinsu, wallahi babu maganan tausayi a ciki. Mu wasu abubuwan ba muna son su ba ne, ba muna jin daɗin su ba ne, a'a, al'umman mu muke kallo. Yanzu wanda bai isa ba ka zo kana roƙonsa alfarma, ka zo kana roƙonsa alfarma, akwai wulaƙanci da ƙasƙanci ko babu? Wanda bai isa ya gaya ma magana ba, amma ya gaya maka magana, amma saboda al'ummar kana cikin wani hali kana so ka ƙwace ta, haka za ka yi haƙuri fa. Haka fa muke yin haƙuri da irin abubuwan nan fa. Eh, ba na so in faɗa muku in ce abu kaza da abu kaza, amma ina rantsi muku da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiƙi, billahi allazi la ilaha illa huwa, a abin da kuka ga an yi wa matan nan hankalin kowa ya tashi. Mu da muke zuwa daji, na rantsi da girman Allah, mu muna ganin abin da ya fi wannan tashin hankali wallahi. So ni nasihar da zan yi, kira zan yi zuwa ga 'yan bindigan nan, kuma ba za mu daina yin wa'azi ba, kamar yadda Allah ya ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmin. Allah ba zai taɓa hallaka wani gari ba saboda zalunci, matuƙar a ciki akwai masu son a yi gyara. Wa'azin da zan musu, kuma na san saƙon da muke aika musu daga nan, wallahi tallahi yana zuwa musu. Farko, ɗaya daga cikin biyu kowanne a cikin wallahi sai ya faru da shi. Yanzu kwanan nan wani a nan ariyar, inda zan faɗa ma mutane irin abin da ya mana na rashin mutunci da rashin kyautawa, hatta wasu ƴan uwansu da suke ganin ƴan bindiga ne suna ganin kai, wani abin da ya shi kanshi bai kyauta ba fa. To abin da ɗan bindiga zai, ɗan bindiga ɗan uwan shi yana ganin cewa shi kansa bai kyauta ba, dala inda za a faɗa maka wani irin rashin mutunci kake tunanin an yi. Eh, so kiran da zan yi zuwa ga ƴan bindigan nan da ke daji, na farko dai kun ga ga azumi yana zuwa. Mafi ƙaranci ya kamata ku ji tsoron Allah, duk wanda ke hannunku, kar ku bari watan Ramadana ya shiga akwai wani musulmi tsare a hannunku. Wallahi duk wanda Ramadana zai zo ya kama wani bawan Allah ya tsare shi ya ci gaba da azabtar da shi da sunan wai sai an kawo mai kuɗi ko an mai wani abu, to wallahi gara ma ya kawai ya ajiye sallah da azumi ya bari, dan ba su da wani amfani. Allah madaukakin sarki cewa yi fa a cikin Suratul Insani, wasu mutane da zai ba aljanna, cewa yi wato wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci, ala hubbihi, suna son kuɗin. Wa za su ba abincin? Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Waye asir? Mutumin da yake prison fa, a ɗora mai tarar da bashi da yadda zai ya biya, ka je da kuɗinka Ka ciro shi daga prison ya da ya samu yanci. To ina kuma ga wanda shi asali bai maka komai ba, kai ka kama shi ka je ka ajiye shi. Ni abin da yake da ban mamaki, wai mutum ya ɗauki ɗan adam ya je ya ajiye, ana ciniki da shi, a kawo mai kuɗi, yana ganin kaman kuma in ya ci wannan kuɗin, kamar idan an je lahira babu abin da Allah subhanahu wata'ala zai. Abin yana da ban mamaki, mutum yana ganin kamar Allah subhanahu wata'ala ba zai yi komai ba, kaman ma ba za a mutu ba, kaman ma maganin kiyaman nan ƙarya ce, tatsuniya ce. Shine abin da yake da ban mamaki. So ina kira zuwa gare ku, duk wani ɗan bindiga da ke daji, dajin ko na ina ne, da ya san akwai mutane a hannun shi, wallahi ko saboda alfarmar watan da za a shiga na Ramadana, ku ji tsoron Allah a duk inda kuke, ku ɗaga wa bayin Allah ƙafa. Waɗanda suke tsare a hannunku ku sake su, babu kowane irin sharaɗi na cewa ko sai an baku kaza, sai an muku kaza, sai an muku kaza. Wannan ita ce nasiha ta ta farko. Abu na farko, za a shiga watan Ramadana, ku ɗage wa bayin Allah, ku daina taɓa su. Abu na biyu, duk wani wanda ke hannunku ku ji tsoron Allah ku sake shi. Kuma wallahi in dai wani a cikin ku zai kama wani ya tsare shi, kuma ya ce watan Ramadana zai zo zai yi azumi, zai yi sallah, wallahi ya san wannan azumin da zai da sallah zai, wallahi Allah bai buƙatar su. Allah ya fi buƙatar ka saki wanda ka kama bai maka laifin komai ba, sama da ka zo kai wannan azumin da sallah a cikin wannan watan Ramadana. Abu na uku shine Allah subhanahu wata'ala yana da sunna. Wannan abin da kuke yi, ni na tabbatar da wallahi komai daren daɗewa babu abin da ke ɗorewa. Allah ne kaɗai ke da farkon da bata da farko, shi kaɗai ke da ƙarshen da bata da ƙarshe. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya ce haqqun alallahi Allah yartafi a shay'un min ad-dunya. Allah ya ɗora wa kansa duk abin da kaga ya ɗaga, akwai inda daga nan wallahi an gama, sai dai a dawo ƙasa. To ɗayan biyu zai faru ko uku, ko dai in mutum bai bari ba yana kai mutuwa za ta cin mai. Kuma da yawa yawan ku kun sani, yau ina suka talla Ali Kawaji, sun koma zuwa ga Allah. Yau ina su Isa Dogo, ina su Malam Boka, ire-iren su, ina suka talla ɗan Yusufa, ina su waye, duk fa mutuwa ta zo. Duk makaman da suka tattala, Allah ya riga ya gama da kowa da ya ce aina ma takunu, duk inda kuma kuke, yudrikumul maut, mutuwa wallahi sai ta riske ku, wala kuntum fi burujin mushayyada. Kuma Allah ya ce a faɗa muku, qul innal mauta allazi tafirruna minhu, kuma mutuwar da kuke gudu yasa kuka ɗauki makami, za ku gama gudun, Allah ya ce fa innahu mulaqikum, wallahi sai kun ci karo da ita. Duk wannan tarin tirin makamin da tarin mabiyan da mutum zai ɗauko suna biye da shi da mashina da waye, wallahi tallahi wannan ba zai hana kowa mutuwa a cikin ku ba. Duk ku gama, wallahi tunda Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, Allah ya gama da kowa. To ɗayan uku sai ya faru, ko dai a hanyar mutum bai tuba ba ya mutu akai, wannan shine aswa'u halan, mafi mummunan hali. Ko kuma Allah subhanahu wata'ala yau da gobe ya bakka, ai yanzu yarinta da ƙarfi ne ke sa mutum na yin wani abu ko, wallahi Allah na iya ara maka rayuwa a kai lokacin da dukkan ƙarfin da zai sa ka iya tashi kai ɓannar, shekaru ya ja. Wallahi kana ji kana kallo, ko kana so kai ɓannar ba za ka iya ba. Kuma in Allah ya ga dama ya ara maka lokaci ya kai ka lokacin da kana da rai, ba wai ka ce a yi abu ba ko ka ai ko magana ma Allah ya hana ka, ya rufe bakin. Ba abin da Allah Maɗaukakin sarki bai iya ba. Abu na uku, ko kuma iku iku Allah ya dinga haɗa rigima, Allah ya ɗora wani akan wani, wanda kuma kun san ya sha faruwa. Allah ya ba wani sa'a akan wani, wani ya kashe wani, wannan ya sha faruwa. Don haka ina nasiha da aika saƙo daga nan gurin daga duk wani ɗan bindiga, wallahi kashe mutum ba ƙaramin musiba ba ne. Manzon Allah fa cewa la yazalul mu'minu fi fusahatin min dinihi, ba za ka gushe ba kana yin addini hankalinka a kwance, matuƙar baka taɓa zubar da jinin haram ba. Sannan ku kalli ƙyacewar da Allah yayi, ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, wanda ya kashe mumini da gangan, Fa jazaohu jahannam, sakamakon sa jahannama, khalidan fiha, sai ya dawwama a ciki. Wa gadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi, wa la'anahu, ya tsine masa, sannan wa adda lahu azaban azima, ya masa tattalin azaba babba. Wajen abu guda biyar. Ku duba ku gani, mota zaka zo kana tuƙawa ko mashin, wani ya faɗo maka, Allah ya sani ba da gangan kai ba, amma saboda ƙimar rai da matsayinta a gurin Allah ba a yadda ba ka je ka zauna, shikenan kuskure ne, sai ka yi azumi 60 a jere saboda ka ɗanɗani musibar gane cewa kashe rai ta hanyar kuskure ba abu ba ne mai sauƙi. To idan wanda ya yi wannan ta hanyar kuskure, Allah ba ya sani ba da ganganye ba, ba a yadda ba ya je ya zauna sai ya ɗanɗani wannan musiban, ya kake tsammanin wanda kawai ya mai da aikin shi, wani ko saɓani suka samu da wani ya yi magana ya ce ƙarya ne, yana iya kashe shi? Yanzu na san lokacin da ana yin TikTok daga Talla ɗan Yusufa, wani a cikin waɗanda ake tattaunawa da shi a TikTok ɗin ya ce mai ƙarya kake yi. Abin da Kacalla ɗan Yusufa ya ce mai, ya ce wallahi da kana kusa da ni kace ƙarya kake yi, wallahi tallahi da sai kaga abin da zan ba da wannan cewa ƙarya nake, da sai na tura ka lahira. To yau shi da yake cewa zai tura wani lahira, shi fa yana lahira yanzu fa, shi fa yana lahira yanzu fa, shi yana lahira. So ni saƙon da nake da shi, wannan shine saƙona zuwa gare ku. Wanda Allah madaukakin sarki ya sa ya ji nasiha, shikenan. Mu dama tsakanin mu da ku sai wa'azi, sai nasiha. Wanda ya ga girman Allah, kuma wallahi wannan kuɗin da kuke karɓa kuna ci, billahi allazi la ilaha illa huwa, musifa da bala'i kuke ciwa kanku. In ma akwai wani wanda ya muku fatawa ya ce ganima ce, to kowane malami ne ya muku wannan fatawan, ƙarya yake, bai jin tsoron Allah, ba mai gaskiya ba ne. Babban taimakon da za a yi muku kuma yanzu, a hana ku a kama hannunku wannan haram ɗin ta hanyar ku kama mutum ku ce sai an kawo muku kuɗi, kuna ganin ita ce hanyar da za ku rayu, ku ɗauka halar kuke ci. Wallahi taimakon da ya kamata a yi muku shine ku daina cin wannan abu. Daga ƙarshe, Ramadana da za mu shiga, kiran da nake ga al'umma, ina kira akan abu guda uku. Ku roƙi Allah. Ko jiya wani ya turo saƙo ya ce idan Allah mu ci gaba da musu addu'a, Allah ya shiryar da su. To jama'a, mu addu'a guda uku cikin watan Ramadan ɗin nan, kuma dan girman Allah mu dage da addu'a a kansu. Duk wanda a ilimin Allah zai shiryu, al'umma za ta zauna lafiya idan ya shiryu, mu yi addu'a a cikin su Allah ya shiryar da su su daina. Wanda ba zai bari ba, to mu yi addu'a ɗayan biyu akan shi. Mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ko dai Allah ya haɗa su rigima isu isu, sashi ya ƙarar da sashi, dan al'umma ta huta daga sharrin su, ko kuma mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki Allah ya ara wa jami'an tsaro sa'a akan shi. Dan haka zan yi addu'a kuma da ita zan rufe. Kuma ina roƙon daga nan har cikin Ramadana, har watan Ramadana, dan girman Allah, wannan yana daga cikin addu'ar da muke so al'ummar musulmi ta dage a kanta. Kuma sai na karanta sunayen Allah wanda manzon Allah ya ji wani yana addu'a ya ce, na rantsi da Allah, ka roƙi Allah da abin da idan an roƙe shi sai ya amsa kuma sai ya bayar. Da haka zan yi addu'a da wannan lafazin. Saƙona shine duk wanda wannan saƙon zai kai masa, dan Allah ya taimaka mana da cewa amin, don addu'ar ta zama karɓaɓɓiya a gurin Allah. Shine zan yi addu'a, Allah a iliminka, duk wanda yake da rabon shiriya cikin masu ɓannan nan da suka hana al'umma zaman lafiya, Allah ka shirye shi dan al'umma ta zauna lafiya. Allah, duk wanda ba zai bari ba, Allah ɗayan biyu, Allah ko dai ka haɗa rikici tsakanin su, sashi ya ƙarar da sashi dan al'umma ta zauna lafiya, ko kuma Allah ka ara wa jami'an tsaro sa'a a kan shi su kai ƙarshen shi dan al'umma ta zauna lafiya. Wannan ita ce addu'ar da zan yi. Haka Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka al-mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum. Allah, dan tsarkakan sunayen nan naka da muka karanta, dan siffofinka maɗaukaka, Allah, wa'innan mutanen, duk wanda yake a iliminka yana da rabon shiryar da al'umma za ta zauna lafiya in ya shiryu, Allah ka shiryar da shi, ka bashi ikon tuba ya tuba. Allah, duk wanda a iliminka yake da rabon shiriya, in ya shirya al'umma za ta huta daga matsalarsa da sharrinsa, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka shiryar da shi, Allah ka shiryar da shi, Allah ka shiryar da shi. Allah, a iliminka duk wanda bai da niyyar bari a zuciyarsa, bai da niyyar shirya, bai da niyyar tuba, to Allah muna roƙonka, Allah ka haɗa su rigima tsakaninsu, rigimar da sashen su ya ƙarar da sashi. Allah, duk wanda bai da niyyar tuba, bai da niyya a ran shi yana so al'umman nan ta zauna lafiya, Allah muna roƙonka dan tsarkin waɗannan sunayen da siffofinka maɗaukaka, Allah ka haɗa mummunar rigima tsakaninsu wacce sashi za ta ƙarar da sashi don al'umma ta zauna lafiya. Allah, duk wanda ba zai tuba ba a cikinsu ya bari don al'umma ta zauna lafiya, Allah muna roƙonka, Allah ka ba jami'an tsaro sa'a a kan shi su kai ƙarshen shi don al'umma ta zauna lafiya. Wannan ita ce addu'ar da muka yi, kuma ‘yan uwa a dage wannan addu'ar mu ci gaba da yi. Da izinin Allah na tabbatar da wallahi wa'annan addu'o'in ba za su tafi a banza ba. Wayannan su ne saƙon da nake so in isar. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.